والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابة الأكرمين الأمجدين. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi
wa barakatuhu. Majalisar mu na yau na المجلس التاسع. طيب, akwai assignment ne? An juma ne ko? Wanda muka ba su assignment su binciko mana tarihin Christmas. Tun nawa ne? Ina suke? To, za mu ci gaba da karanta littafin. Shafi na nawa? Subhanallah. 19 ko? ويضيف التلمود, farkon shafi ne? وقد ne? وقد ne? Ba zai karanta wurin. صور, جميل. وقد صور سفر التكوين من التوراة المحرفة الإله بصورة بشرية. Littafin Sifr Takwin ya suranta Allah, wato Sifr Takwin daga Attaura wanda aka juya ta. Sifr Takwin shine littafin farko na cikin Bible, haka suke kiransa da Larabci Sifr Takwin ko kuma Safr Takwin. Shi suke kira Genesis. Duk mai karanta Bible ya san farko ana kiransa Genesis. Da Hausa Genesis ana kiransa ne Farawa, haka suke kiransa. Shi Larabawa ke kiransa Sifr Takwin. Shi ne wanda ya bayanin halittar duniya da faɗi tashin da aka yi. Wasu labaran sai ka ji sun yi kama da abin da Qur'ani ya faɗa, wasu kuma sai ka ji kawai tatsuniya ce kawai. To a ciki ne suka ba da wannan labari game da Allah yadda kuka ji satin da ya wuce, wanda yake sai ka ji tsigar jiki na ma tashi in ka ji abin da suka faɗa. To shi ne ce, وقد صور سفر التكوين من التوراة المحرفة. Sifr Takwin na Attaura wacce aka murɗe ta. Saboda Attaura wanda aka ba Annabi Musa, Allah ƙara masa aminci, mun yi imani da ita ai. Amma wannan an canza shi ne al-muharrafa. To shi littafin ya suranta Allah bi suratin bashariya, da sura irin ta mutum, yadda dai kuka ji. Yana baƙin ciki, yana kuka, yana nadama. Kaga حيث جاء في الإصحاح 18 عن إبراهيم الخليل. Inda a cikin shi wannan littafin, the Book of Genesis ko kuma Farawa, wato sura ta 18, wai Annabi Ibrahim al-Khalil sai aka faɗa game da shi. Wa zahara lahu Rabb inda Bulutat mamarran wa huwa jalisun fi babil khayma waqta har nahar. Wai sai, a'udhu billah, Ubangiji sai ya bayyana ga Annabi Ibrahim a wurin da ake kira Bulutat. Sai ga wani wuri inda za a iya wucewa, wai sai ga Allah yana zaune a cikin ƙofar khaima, ƙofar tenti. Haka za ka samu wannan a cikin shi wannan littafi na farko da ake kira Old Testament, Tsohon Alkawari. Shi dama Tsohon Alkawari littafin farko shine the Book of Genesis ko kuma Sifr Takwin ko kuma Farawa. Wai sai Allah ya zauna a ƙofar khaima lokacin tsananin zafin rana. Farafa'a ainaihi wa nazara, a'udhu billah, sai ya daga idanunsa. Wa idha thalathatu rijalin waqifun, sai ga wasu mutane guda uku sun tsaya. Falamma nazara rakada listiqbalihim min babil khayma. Da ya gansu, rakada, sai hanzari dan ya je ya tarbo su. Kaga wannan an suranta Allah da sura irin ta mutum kenan. Ya je ya tarbo su wai. Shine listiqbalihim, for reception.
Kai ma daga wannan ƙofar. Wa sajada ila al-ardi, sai ya faɗi ya yi sujuda zuwa ƙasa. Shi za a yi wa sujuda, to wa yake wa sujuda kuma kenan? A gani? Wa qala, wai sai ya ce, ya sayyid, in kuntu qad wajadtu ni'matan fi aynayka fala tatajawaz abdak yu'khadh qalil ma waghsilu arjulakum وامكثوا تحت الشجرة وكما واتكئوا تحت الشجرة. فأخذ كسرة خبز فستئدون قلوبكم ثم تجاوزون لأنكم قد مررتم على عبدكم. فقالوا Wannan duk tatsuniya ce wanda mai imani sai ji ma nauyin maimaitawa. To amma haka suka rubuta, kuma suna da'awar wai su ma addini suke yi, kuma su ne waɗanda wai har akwai musulmin da ke taya su murnar haihuwar ɗan Allah. Musulmi ke taya waɗannan kafiran mushrikan wai murnar haihuwar ɗan Allah, ko kuma Allah ma gaba ɗaya. Inda menene Christmas? The Mass of Christ shi ne ma'ana. The Mass of Christ ya zama Christmas. Mass irin na Christ. Sai mutane ke tambaya ta yanzu, malam, ni ina da aboki, kuma muna zaman lafiya da shi. Sai ya sayo ya taho min da katon na biskit da ruwa da waye-waye. Ce gashi, tunda ba za ka ci nama ba, to ga wannan saboda bikin Christmas. To menene hukuncin karɓa a ci? Muka ce ya danganta ga zuciyarka. Tunda ya ce don taya murnar Christmas, kai kuma ka ce eh, happy Christmas ka ce, to haramun ka karɓa. Ko da dai ba yanka ba ne. Eh, ai domin biki ake na zagin Allah. Ƙwarai kuwa. Je ka ɗauko tafsirin Ibn Kathir da ya zo fassara Qul huwallahu ahad. Allah ya ce ɗan adam ya zagi. Zagin da ya ce ina da ɗa, wannan shine zagi. To su ne suke cewa bikin tuna haihuwar ɗan Allah. Ashe ko da ba a yi yanka ba, tunda biskit ɗin da lemun saboda raya wancan abun ne, ka shiga cikin matsala. Me zai hana ka cewa ka tsaya, ni musulmi ne, ba na wannan biki. Ka so ni akan addini na, ga gara ma ka ƙi ni. Lakum dinukum waliya din. Amma sai ga mutum yana rauni, ya ta ai ina son ka so shi kuma Allah ya ƙi ka. Ka ce da shi nema ina wasu in bikin sallah na ya zo in na baka, in ka ce addinin ka ya hana, wallahi ba zan ji zafi ba. Rike addinin ka, lakum dinukum waliya din. Amma mutum ya narke daga nan abu kaza ba laifi, har ma wata ran a ce to giya ma ba laifi ba ce. Ya saboda ka faranta masa rai. Shi sa mun ce ku je ku yi bincike. Cikin yaran da muka ba su bincike akwai wanda ya rubuto bincikensa kan Christmas, gashi ya turo, samu labarin ba shi da lafiya, to Allah ya ba shi lafiya. A shekarar 336 suka fara wannan. Papa Julius na ɗaya shi ya fara ƙirƙiro 25 ga watan Disamba wai ranar haihuwar Annabi Isa. Amma 25 ɗin nan asali biki ne na Saturnalia na mushrikai kafirai na Romawa da kuma Girkawa suke yi. Lokacin da Papa Roma Constantine, Sarki Constantine the Great ya zama Kirista, shi ya fara ya ce ya kamata duk bukukuwa na kafirai a shigo da cikin wannan addini saboda a ja hankalinsu.
Daga ciki akwai 25 ga Disamba, ranar gunkin su ne na musamman da suke girmamawa, sai suka shigar da shi. To kai naka a wanne ka zo har kana wani biki kana happy X happy nan, kana murna kenan cewa an zagi Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kamar da muka faɗa, mutum yana iya samun kansa a waje. Misali, dan jiya a wani program da muka yi, wasu ƴan uwa suka turo tambaya, suka ce wani ɗan wani daga Japan yake son a bashi amsa cewa shi a inda yake zaune, a inda yake akwai Kiristoci maƙwabtansa. Suka ce, "Zo ka yanka nama, mu so muke da ka ci." Zo ka sai yanka. Ya ci ko ba zai ci? Muka ce ya danganta ga niyyarka. In ka ci a matsayin dabba ne da musulmi yanka, daban. Amma ko yankan da kai ka yanka ne don bikin mai, khalas. Innama al'amalu binniyat. Sai mu ce yankan ka na musulmi hukuncinsa daban, amma dalilin da yasa aka yanka shi kuma daban, ba za ka tsira daga wannan hukuncin. Amma in kana ganin a'a, bari na ci, bari na karɓa, in nuna musu ba ma kyamar su, ko Allah ya sa su masu musulunta, musamman a ƙasar da kake zaune, kana ɗauka cewa kuna kyamar wasu mutane, a kyamace ku, haka ya zama barazana ga rayuwarku, wannan hukuncin kuma daban. To ba wani magana zan yi a kai ba, amma da yake zance batun ya ɗan gegi wannan ɓangaren, tunda ga yadda suka ɗauki Allah azza wa jal, waɗannan mutane su ne iyayen Kiristoci a yau, kuma su ne har za ka zo suna biki ka ce kana tunanin bikinsu? Allahu akbar. Wa qala ya sayyid, kun ga wurin ko? In kunta qad wajadtu ni'matan fi aynayka fala tadha abdak liyukhadh qalilun min ma' waghsilu arjulakum. Ku ɗibi ruwa ku wanke ƙafafunku, kuma wattaka'u tahta mai, sannan ku je ku ɗan jingina ƙarƙashin bishiya. Fa akhadha kasrata khubzin fa tazinda qulubukum. Ku je kuma ku ɗauko wato ɓalgace na gurasa ku ci don natsar da zuciyarku. Thumma tajtazu, sannan ku ci. Wato wai baki yayi yake musu irin wannan kamar liyafa, wanda kaga an sifata shi da sifa irin tawa, irin ta mutum. Li'annakum, domin ku, qad marartum ala abdikum, saboda kun zo kun bi ta gidan bawanku. Fa qalu, sai suka ce, hakaza taf'al kama takallamta, ai dama haka kake yi duk lokacin da kai magana. Fa asra Ibrahim ila al-khayma ila Sara wa qala, sai Annabi Ibrahim ya gaggawa ya je gun matarsa Sara ya ce da ita, asri'i bi thalathi kilatin daqiqan samidan a'jabani wasna'i khubz milla. Ya je gun matarsa ya ce, kin ga, ki gaggawa ki ɗebo kilo ko awo guda 3 na gari wanda za ki ainihin kwaɓa shi ki yi abinci, wato wasna'i khubz milla, ki yi gurasa irin wanda aka saba ci. ثم ركض إبراهيم إلى البقر, sannan ya yi gaggawa je zuwa ga saniya, wa akhadha ijlan rakhsan wa jayyidan, ya je kamo cikin shanunsa, ya kamo ɗan maraƙi mai saukin sha'ani kuma mai kyau. Wa atahu al-ghulam fa asra bi amali, ya ba yaron shi ya je aikata masa wannan ɗan maraƙin. ثم أخذ زبدا ولبنا والعجل الذي عمله ووضعه قدامه. Sannan ya ɗauki wato zabadan, kamar ka ce man shanu, da dabino da wannan da laban da kuma nono na da kuma ɗan maraƙin wanda ya gyara shi, ya je ajiye gabansu. Wa idha kana huwa waqifan, wa idha kana huwa waqifan, sai ga shi ya tsaya gaba gare su, tahta shajara, akalu, suka ci. Haka dai hatta ma a rubutun za ka ji barakata arabiyar bata gyaru ba.
Yake ginin na shirme. Sai dai a cikin labarin kuma ai akwai abin da ya kamata abin da Qur'ani ya faɗa. Ko kuwa? Kuna iya tuna aya? Ina aya take? Na? Tuna ayar. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Sai je gun matarsa ya yanka ɗan maraƙi. An ce Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara masa aminci, mutum ne mai karamci. In yi abinci a gida sai ya sa an yi abincin ninki ba ninki ko da baki za su zo. Yadda shari'a ta gaya mana, ai mala'iku ne guda biyu suka zo za su je su halaka mutanen Annabi Lut saboda mummunan aikin da suke yi. Amma shi Bible da ya tashi sai sarƙafa abu a wani irin yanayin da ya nuna Allah a cikin kalmar da zaka ce blasphemy. Menene blasphemy? Babban aiki na sabo. Nan ba haka ba, asalin kissar muna da ita a Qur'anance. Ya zo musu da ɗan maraki da ijilin sami, ya ga suka ƙici har ya ji tsoro. Suka ce kanka ji tsoro, ai mu manzanni na Ubangiji. Haka kissa ma'rufa. Arabtum? Wa qalu lahu, sai suka ce da shi, aina Saratu imra'atuk? Ina matarka Saratu? Faqala, sai ya ce, hiya fil khayma. Eh, ga ta can a cikin khaima, cikin tanti tana jira. Faqala, sai ya ce, inni arji'u ilayka nahwa zaman al-haya wa yakuna li Sara imra'atuka ibn. Sai Allah ke gaya masa inda suka faɗa, zan dawo zuwa gare ka na wani ɗan ƙaramin lokaci, kuma matarka Saratu za ta haifi ɗa. Kun gane? Wa kanat Saratu sami'atan fi babil khayma. Saratu kuma tana jin duk tattauna da ake yi tsakanin Annabi Ibrahim da Allah, yadda aka gaya mana, yadda suka faɗa. Wa hiya wara'ahu, a lokacin kuma tana bayan Annabi Ibrahim tana jin tattaunawa da ake yi. Wa kana Ibrahim wa Sara shaykhaini mutaqaddimain fil ayyam. Da shi Annabi Ibrahim da Nana Saratu duk tsofaffi ne, sun riga sun tura ƙwarai a shekaru. Wa qad inqata an yakuna li Sara 'adata kan nisa. A wannan lokacin ma al'adar haila ta yanke, Sara ta ɗebe ƙauna daga haila. Gashi kuma ana ba ta labarin haihuwa, wai Allah ne gaba da gaba na Ibrahim ya tarbe shi har ya ba shi gurasa ya ci to ai ina baka bishara za ka haifi ɗa sunan shi kaza. Ita Sara sai ta ji, fa dhahikat, sai ta dariya. Qur'ani ne ce fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Tace ho ne ya so inda mata ke faɗa. Ne zan haihu? Shine fasakkat ai. A wata aya fa dhahikat. Ni in haihu? Qalu kadhalika qala rabbuki innahu huwa Allah ya rubuta zaki haihu. Kamar na Maryamu ne take cewa za in haihu. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun. Saboda haka abu ne mai sauƙi gun Ubangiji. To wannan shine abin da muka samu a Qur'ani da kuma su yadda suka sarƙafa labarin a irin yanayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ba su ba shi haƙƙinsa ba. Arabtum? To saboda haka fadaika Sara fi batiniha qalat, take cewa أبعد فنائي يكون لي تنعم وسيد قد شاخ. أبعد فنائي, yau ba na riga na ƙare. Fana'i, na riga na ƙare, daga na shekaru sun tafi. Shine ajuzun aqim, tsohuwa wadda ba ta haihuwa shine aqim, shine abada fana'i. Yanzu ba na riga na ƙare, shekaru sun riga sun tafi.
Yakunu litana'um, wai ni za a ce in ni'imtu da samun ɗa? Wa sayyidi qad shakha, miji na riga ya tsufa. An gane ko? Fa qala ar-rabb li Ibrahim, sai annabi, sai Allah ta'ala ya ga ma Annabi Ibrahim, wai sai ce da shi, limadha dhahikat Sara? Ibrahim, me yasa ta yi dariya ne? Kamar Allah yana tsaye, kamar aboki da aboki da suke tattaunawa. Me yasa ta yi dariya, Ibrahim? Afa bil haqiqati alidu wa ana qad shakhtu? Yace cewa ta yi, shin da gaske ne zan haihu ba na riga na tsufa? Sai ce, hal yastahilu ala rabbi shay'un fil mi'ad? Shin akwai abin da yake gagarar Ubangiji ne? Na ba. Amma idan ka bashi matsayinsa na Ubangiji, amma lokacin da ka suranta shi a yanayi kamar yaro, sai zama to ka tashi daga bin Allah ka koma wani abin da yake ba gaskiya ba. Irji ilai, ko kuma arju ilai, ka zan dawo gare ka na hau zamanin hayat, na tsawon lokaci. Wa yakunu li Sara ibn, lallai Saratu za ta samu ɗa. Fa ankara Sara, sai Saratu ta yi inkari, anya kuwa, tana mai cewa lima adhak? Sai aka tambaye me yasa take dariya, sai ce li annaha khafat, ai tsoro ta ji. Fa qala la, bal dhahikat, dariya ta yi. Wannan za ka samu wannan kisoshi kamar da kuka gani a cikin ma construction din, magana ba ta da matsali a gane, domin duk mutumin da ya ɗanɗani ma'anar wato gina jumla, wannan muna kiransa rakaka, kamar zaurance, tare da kuma suna ƙoƙari su suranta Allah a sura da bai kamata. To shi marubucin ya ɗauko maka abin da ke ciki ne. Shi yasa ku duba littafin, ya sauke lamba ko ya sauke number 3 ne ce Sifr Takwin. Me Sifr Takwin? Shine mai ana ga muku the Book of Genesis. Cikin Bible ɗin da kai Genesis shine Sifr Takwin. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Waɗannan guda biyar suna kiransu the Pentateuch. The Pentateuch. Wai littattafai biyar na Annabi Musa. Wasu suna kiransu the Five Book of Moses. Su ne kuma suke kiransu wai the Biblical Torah. Wai Attaura irin ta Linjila. Cakuɗe da shirme. Kuma sun ce wai dukkaninsu Annabi Musa ne ya rubuta. Amma abin da zai baka mamaki, cikin littattafan, littafi na biyar, littafin Deuteronomy, in ba manta ba, chapter 38, sai suka ce a littafin Annabi Musa ya mutu a garin Moab kuma kabarin na can. Shi ya rubuta ba, shi ne marubucin ba, ko ku gane ba, shi ne marubucin, amma yana ba da obituary ɗin, yana ba kabari ba. And Moses died there in the land of Moab. Shi yasa wani almajirin Deedat mai suna Yusuf Bakas a Durban, South Africa, ya ce, a ya kamata a ce yana kabari, amma yana ba da labarin and Moses shi kan kenan ya mutu a can, kuma littafin shi ya rubuta. Shi yasa muka samu Kiristoci, musamman masu ɗan zafi-zafin kai ɗin nan, muka mai da su kamar tuwon taushe ne. A tsanake ba faɗa muka ce, a yanzu kai wannan littafi, fasto, ya za a ce Annabi Musa ya rubuta kuma yana kabari kuma yana ba da labarin ne na mutu, yana fa kabari ba? Haba jama'a. To amma dole duk ka san wannan a lokacin da kake kan tarihin Annabi, dan ka san beauty na abin da kai Allah ya baka, alkhairin da Allah ya baka, dan ka san. Dan baka sanin kyawun abin da kake da shi sai ka ga rayuwar wani. In ka ga mashayin giya ya sha ya faɗi yana fitsari, a sai ka ce, oh Allah, na gode maka da ba na yi. Daga nan sai ka gode ni'imar Allah kan ni'imar hankali da rashin aikata sabo. Arabtu? Saboda haka Suka faɗi wannan magana, wato sai malam ya ce wa hadhihi alqissa, wannan qissa kun wurin ko farga na ƙarshe ko allati baina aidina, wannan kissa da take gaban mu yanzu gashi nan kowa gani a littafinsa, tusawwiru ilaha, tana suranta Ubangiji, Allahu akbar, bi annahu bashar adi, ta mai da shi mutum ne normal, shine adi, bashar adi, yadhharu lin-nas, wanda yake bayyana gaban mutane, wa ya'kulu, yana ci yadda suke ci, wa yashrabu, yana sha yadda suke sha, wa yaghsilu rijlaihi, yana wanke ma ƙafafunsa. Bal kai ba ma haka ba, wa yukhatibu Ibrahim, har yana ma Annabi Ibrahim magana, wa man ma'ahu, da waɗanda ke tare da shi, bi annahu, wa shi Allah, abdullahu, a yaransa ne mai masa hidima. Ba ku karanta ba? To sai malam ya ce ta'ala Allahu an ifkihim uluwan kabira. Mu ma haka muka faɗa. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan. Lalle abin da azzalimai ke faɗi, Allah ya ɗaukaka gabarin irin wannan magana. In muka dubi littafin da kyau, inda ya ce Abdullahi, ya sa wata alama? Kun ga alama? Ga littafin akwai alama? Wace alama? Ɗaya ko alama biyu? Ya sunan su? Na? Wasu ne? Da larabci nake so. Ƙwarai. Shi ne exclamation mark? Shi ne? Turanci ke. Da larabci ba? Ba zai gane. Ba tansis ba ne. A ba ta'ajjub. Eh, wanda ya kama da shi ta'ajjub zan karɓa, amma akwai abin da ya fi shi kyau wajen description. Menene? Alamatu ta'affur. Wai rai ya motsu a wannan magana, sai ka sa exclamation mark. Ko kuwa? To akan sa ne idan an yi magana wanda magana hankali ba zai kama, sai ka sa wannan alama. Suna kiransa alamatu ta'affur da ca, ko kuma exclamation ne mark. Ba tansis ba ne. Tansis shine kamar ka ce alamar hakaito magana, inverted comma. Wani ya magana sai ka buɗe, sai ka faɗa, sai ka close. Shine mai alamatu tansis. Alamatu su'al kuma shine mai alamar tambaya, question mark, da sauransu. Misali, wannan alamomi ne duk ana samun su. Duk ɗalibin da ke rubutu lokacin higher degree, akwai abin da suke kira writing techniques. Dole kai quoting ɗinsu domin ka nuna ƙwarewa cikin abin da kake rubuta wajen samun digiri ɗinka. Misali, za mu ga littattafan magabata babu su, saboda duk wani dabara babu su a wajen su. Arabtum? Bai. Saboda haka, ta'ala Allah an ifkihim, ƙaryar da suka yi, Allah ya ɗauki gabarin wannan. To me yasa muke karanta? Eh, saboda mu san ƙaryar maƙaryaci kawai. Ba dan ka amince shi. Sai shafi na nawa? ويصير سفر التكوين في الافتراء على رب العالمين، فيقر في الإصحاح الثالث والسابع والثامن قصة الطوفان وفيها. Sannan shi wannan littafi ne, Sifr Takwin, littafi na farko a Bible, wato the Book of Genesis, yasiru, ya ci gaba da al-iftira, ƙagen ƙarya, shine iftira, ala rabbil alamin, suna ma ubangijin halitta ƙarya. Fa yuqarriru, littafin yana tabbatarwa, fil ishah salis wa sabi, a cikin wato abin da muke kira chapter, shine ishah, a gane mu sai mu ce sura ta shida da ta bakwai da ta takwas, ya faɗi ƙissar tufa. Menene tufa? Yan uwa, da an ce tufa, wani annabi kuke tunawa? Annabin da ruwa ya cika duniya a lokacin, shi ne annabi wa? Annabi ya shekara nawa yana wa'azi? Wa zai ba mu aya? Wa zai ba mu aya cewa annabi Nuhu ya shekara nawa? Kace to karanta mana aya. Sura mai lamba 29. ولقد أرسلنا نوحا إلى فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Allah ce mun aiki Nuh zuwa ga mutanensa, ya zauna shekarun wa'azi shekara 1000 minus nawa? Kenan shekara nawa kenan? Wai, wa'azi ba kawai ba. Aina. So annabi Nuhu an ga an yi gwagwarmaya. Ba fa shekarun haihuwar shi ba. Shekara 950 yana kira zuwa ga Allah. An ce wani lokaci su dake shi. Sai ai ya mutu, sai su jefa da shi a bakin bola. Sanyin asbahi ya dake sai ya farfado, sake koma aiki. ثم إني دعوتهم دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم إسرارا. Ya yi. To shine sai Allah ya aiko da ruwan tufa. Ruwan gaba ɗaya mamaye duniya a lokacin. To in ka shiga cikin Sifrin Takwin, littafin farko na Bible, Genesis, wannan ma labarin sun faɗe shi, amma a murɗe bayan da Allah ya gaya mana. Shi ne yake cewa wa yasiru sifru takwin fil iftira ala rabbil alamin. Wannan littafi ya ci gaba da tafiya wajen kirkirar ƙarya ga Allah. Wa yuqarriru, yana tabbatarwa, fil ishah as-sadis was-sabi wa thamin, a wannan wuraren qisat tufan wa fiha, a ciki sai ke cewa أن الرب رأى أن شر الإنسان قد كثر في الأرض فحزن أنه عمل الإنسان في الأرض وتأسف في قلبه وعزم على أن يمحو الإنسان. Haka ya zo a cikin shi wannan littafi cewa annar rabba, wai Ubangiji, ra'a, sai ya gano. Me ya gano? Anna sharral insani qad kathar fil ard. Sharrin dan adam ya yawa a bayan ƙasa. To bayan Allah ya halicci mutum, ya ga ɗan adam shine ya kashe wannan, ya zaɓi ka ashe haka mutum zai zama, ba sani ba. Allah wa Allah fa inna la amrun, a'udhu billah. Saboda haka sai Allah sai bakin ciki, he, haka suka faɗa, he grieved at his hurt a cikin Bible da Turanci. He grieved at his hurt, sai bakin ciki ya dame shi a zuciya. Ai shi ne faɗa da yake cewa fahazina, sai Ubangiji ya yi bakin ciki akan mai annahu amil insan. Me yasa na halicci mutum? Kaga ai mutum ne ke irin wannan abu kai abu ka ce kash, ina ma da na da ban yi ba. Allah babu da na sani game da shi, dan ya san abin da ya kasance, ya san abin da ke kasancewa, ya san me zai kasance kafin kasancewa ya kasantu a kasance. Saboda ka zo ka ce wani bakin ciki, ya regretted, wannan kafirci. Amma ka su kuma su ne mutane gafalallu ke bikin taya su bikin Christmas. Dan ka san hadarin da kake in kai ko da kalma ka ce happy Christmas, wallahi kai kana son kai bankwana da imani. Very careful. A ta ai mun zama ɗaya, ɗauko ɗaya ko ne ko zama ɗaya can abu. Muku Allah ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kayfa menene za mu sanya criminals kamar masu ɗa'a? Me yasa kuke wannan hukunci? Kaga cewa Allah na da ɗa, Allah ya ce samaniya ta kusa ta keto. Ko ba san ayar ba? Bukata تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. سورة 19. إن كل من إلا آتي الرحمن لقد أحصاهم وعدهم وكلهم آتي يوم القيامة فردا. Qur'ani faɗi. Sannan ka zo ka ce Allahumma amin, ka zo ka ce Allah na da ɗa, har ana wani biki, ana biki, ana biki. Wanda wannan da ke damun mu shine ba ma iya bayyana imanin mu da kyau. Yawa sai ga mutum yana shan fate fate. A ta ai kana ce ni musulmi, to shi kenan ba ce ba kai kafiri ne kai. Haba jama'a. Bayan Allah ce lakum dinukum waliya din. To ya ba ta aka tilasta mu. Amma kuma kar ka bari wani ya ja ka zuwa ga barna har ka je kana biki kana taya shi abinci.
Wani zo ke tambaya ta, in ji malam, ni sana'ata shine duk shekara wallahi nakan samu riba, nakan yi lodi na roka na bunsuru in kai kudu saboda za a biya da kuɗi saboda Christmas. Na ce to me yake son ce da kai? Sai ɗan uwa, cikin abin da Allah ya halatta maka cewa nake akwai wadatuwa da shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu khalas. Idan ka je kai lodin bunsuru kai musu, ka taimaka ma kafirci ne, of course. To ai ba ne ba ku ce a ai Allah ce wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal 'udwan wattaqullah. In ka taimaka ma laifi shikenan. Karo sai ta ce ba na hayar gidanka. Ba cewa ta yi na tuba zan yi istibra, cewa ta ba na haya saboda harkar mu ta ƙara bunƙasa harkar mu. Sai ce to gashi nan aikin banza mu ba ruwan amma ki kawo kuɗi na. Kana jin zai tsira? Ba zai tsira ba aiki. Barawo ya ce taimaken da mota za mu je mu yi operation. Kace to Allah kyashe mu da sata, Allah kyashe mu kula lafiya, amma nawa za ka biya ni? La yumkin akhi al-karim. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. المائدة آية 2. Kar ku taimaka ma barna da corruption. Wanda ya taimaka ma laifi ne. Da haka ma suna cewa as-sukutu ala al-munkari munkar. Shuru akan barna shi ma barna ne. As-sukutu ala al-munkar munkar. Shuru akan munkari munkari. Wala shak bai sai dai idan inkarin munkarin ba za ka iya ba, shi ke da zama munkari. Saboda ka ya jama'a, ainihin suka faɗi wannan magana, wai sai Allah ta'ala wata asafa, kun ga wurin ko? Sai Allah ya yi baƙin ciki fi qalbi a zuciyarsa, wa azama, ya yi niyya katangata ala an yamhu al-insan, zai ne shafa mutum daga bayan ƙasa. Wai ka ji dalilin ruwan tufa ke. Wanda shine account na Bible, na Old Testament. An gane? Amma account da Allah ba mu, a'a, sun yi kafirci ne, Allah ya nuna mu'jiza ga annabi Nuh. Amma maganar Allah ya bakin ciki, me yasa ne mutum ashe ban san haka ba, wannan ba haka abu. Wa min dhalika aidan, daga cikin abin da Sifr Takwin ya faɗa, ma warada fi Sifr Takwin, abin da ya zo cikin littafin an qissati Adam wa Hawa, da Allah ku ji. Da ya zo yana bayani akan kissar ubanmu annabi Adam da Nana Hawwa, Allah ƙara musu aminci. Shin bari tambaye ku, annabi Adam manzo ne? Annabi Adam manzo ne? Ba manzo ba? To waye farkon manzo? Haka malamai suka ce. Annabi Adamu ba manzo ba ne, amma annabin Allah ne. Ko inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi, suka ce to mun yi wahayi zuwa gare ka ya manzo Allah yadda muka yi ma annabi Nuh, suka ce kenan shine first messenger. To amma annabi Adam alayhi salatu wassalam annabi. Wasu na ce a'a, ai manzo ne domin shi ma ai ya gaya ma 'ya'yansa sako. Sai muka ce magana mafi kyau dai annabi Nuh shine farkon manzo cikin manzannin Allah, na ƙarshen su cikamakin su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kissar Annabi Adamu da Hawwa, وقد صورت هذه القصة الرب تعالى, wannan kissa ta picturing, yani ta suranta Allah Maɗaukaki ala hay'atin bashariya, a cikin sura irin ta mutum, wa khala'at alaihi sifatin insaniya, ta kuma sanya ma Ubangiji sifofi irin na mutuntaka. A kan wani hadisi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قتات.
Sake faɗi. Qala Rasulullahi.
قال رسول الله.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
قال رسول الله. صلى الله عليه وآله.
Ina nufin hadisi na baba, hadisi na shida ko na ƙarshe.
إياكم والظن.
إن الظن أكذب الحديث.
Sake faɗi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Iyyakum wadh-dhanna.
إياكم والظن.
Fa inna adh-dhanna
فإن الظن أكذب الحديث.
akdhabu al-hadith. Wa rawaito?
رواه البخاري ومسلم.
Wani sahabi ne?
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Hadithin da ke cewa idza akala ahadukum ta'aman, wani sahabi ne?
عبد الله بن عباس.
Ibn Abbas. Mai daraja ɗinsa? Bukhari wa Muslim. Hadithin da ke cewa laysa shadidu bisur'a, mun yi shi? Hadithin waye? Mai darajarsa? Hadithin da ke cewa la yadkhulu jannata qattat, hadithin waye? Mai darajar hadithin? Hadithin da ke cewa khairukum man ta'allama, mun karanta shi? To shi ne hadithin mu ne. Ku faɗi. Qala Rasulullah.
قال رسول الله
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صلى الله عليه وآله وسلم.
Khairukum man ta'allama al-Qur'ana
خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
wa 'allamahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
رواه البخاري ومسلم.
An Uthman dhi Nurayn.
عن عثمان ذي النورين.
Radiyallahu anhu.
رضي الله عنه.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
خيركم من تعلم القرآن
خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
وعلمه. رواه البخاري ومسلم.
رواه البخاري ومسلم.
عن عثمان ذي النورين.
عن عثمان ذي النورين.
Hadisi na nawa kenan?
Bakwai.
Hadisi na nawa kenan?
Bakwai.
Wa zan yi alƙawarin fiya da shi cikin na san na bakwai ɗin is very easy. Amma da su duka tun daga na farko, to in ma kai na 10, to zan zo in jarraba ku ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala. Allahumma amin. Hadithin mu na yau, Annabi sallallahu yana cewa khairukum, the best of you. Kalli kalmar best. Mafi alkhairu shine wanda ya koyo alqur'ani ya koyar. Annabi ce ya fi kowa alkhairi. Shi yasa malamai da yawa sai ga malami yana kan littattafai da yawa, amma in ba shi da halka majalisin koyar da hadda, sai gaskiya da sauran. So ko kunna ba ku shawara a gidaje ku buɗe halkar koya ma ƙannanku da ya fi hadda Qur'ani, saboda wannan alkhairin ya shafe ku. Sake karanta. Qala Rasulullahi
قال رسول الله
sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
صلى الله عليه وآله وسلم.
Khairukum man ta'allama al-Qur'ana
خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
wa 'allamahu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
رواه البخاري ومسلم.
عن عثمان ذي النورين.
عن عثمان ذي النورين.
رضي الله عنه.
رضي الله عنه.
Mafificinku, mafi alkhairinku wanda ya koyo, man ta'allama. An yi magana kan abu ta'allama, allama. So idan ka koyo, ana bin ka bashi sai ka koyar. Kuma ba za ka iya koyarwa ba sai ka ya. Wa ya da shi hadisi? Karanta mu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Bas na.
رواه البخاري ومسلم عن عثمان ذي النورين.
Barakallahu fik. Sai kuma na.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري ومسلم عن عثمان بن النورين.
Barakallahu fik. Sai kuma na malam.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Na.
والحديث متفق عليه عن عثمان ذي النورين.
Na.
عن عثمان ذي النورين.
Rawahu al-Bukhari Muslim. Kun ga da muttafaqun alayhi da rawahu al-Bukhari Muslim duk ɗaya ne? Mun sha bayanin wannan, is a technical term. In ka ce muttafaqun alayhi shine agreed upon in English. Agreed upon.
Consensus agreement. Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Amma muka ce ne المتفق عليه كل حديث اتفق على تخريجه البخاري ومسلم عن طريق صحابي. Sai kun ƙara wannan ƙaidi, dole sai kun ce ta hanyar sahabi guda ɗaya. Idan aka samu hadithi Bukhari ya fitar, Muslim, amma sahabban sun bambanta, ba muttafaqun alayhi ba. Ya ƙwarai kuwa. Misali hadithin da ke cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa, ba muttafaqun alayhi. Dalili, Bukhari ya fitar da shi, amma lafazin Bukhari ba na Muslim ba ne. Na Bukhari man amila amalan, amma lafazin man ahdatha, amma saƙon ɗaya ne, sai dai sahabin ɗaya ne, Nana Aisha uwar mu. Allah ƙara mata albarka. Wannan shine duk wanda ya tambaye ka in kana karanta ilmin hadith menene muttafaqun, sai ka ce muttafaqun alai kullu hadithin ittafaqa ala takhrijihi al-Bukhari wa Muslim an tariq sahabi ne. An gane ko? To inda zan tambaye ku in ce kai na tura ka je Port Harcourt ko ka je ƙasar Uyo ko ka je ƙasar Cekiri, ka je ka karantar da wannan hadithi da muka yi yau, khairukum man ta'allama al-Qur'an, amma da turanci mai rai nake son ka je ka karanta. Wa zai fassara min wannan hadisin da turanci cikin ba turanci mai gada-gada ba, lafiyayye na amma. That is khairukum, the best of you, man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. And teaches. Me yasa kace teaches kasa S? Saboda me? Kuma it's correct English. Haka ya kamata ka ce. And teaches ko taught it. The other way I would say teaches it. The best of you is he who learns the Quran and teaches it. Right. Teaches a simple present ne. Kuma ya ƙunshi third person. Dole ka sa S a ƙa'idar turanci. In ka ce and he teach it, ka kuskure. So ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. To shikenan, ina son ka ce rawahul Bukhari wa Muslim da English. Now, translated,
Narrated.
the narrated, the related, the transmitted. Wanne ne daidai? Narrated. Saboda narrated din waye ba mu shi? Bukhari da Muslim. To ina son ce an Abi Hurairah, me zan ce? An? A wannan an masu wannan da Ingiliya suke faɗa ne. Sukan ce on the authority of, sai ka faɗi sahabi. Saboda an na fa'idantar da ai wata hukuma ce ta ilimi take gaya maka misali. So wannan muhimmi ne ƙwarai da gaske a lokacin da muke yadda saƙon musulunci, za a ga cewa dole ne ɓangaren comparative da English ya zama dole a yau. Kar kai localizing da'awar. Tunda saƙon nan ba na Hausawa ne kaɗai ba, misali saƙo ne alami, is global message. To wannan kenan. Wa zai fassara min idza akala ahadukum ta'aman fala yamsah yadahu hatta yal'aqa har zuwa ƙarshe da turanci? Hadithin idan ɗayan ku ya ci abinci, in ɗayan ku ya ci abinci, to kada ya suɗe, kada ya wanke hannunsa ko? Sai ya suɗe. Ko a suɗe mai, wa zai fassara? Daga hannunka ka faɗa ka fassara. Faɗi baƙi ka ba da fassara. Da English. Idza akala ahadukum ta'ama. In za ka ɗaga hannunka saboda me fassara idza akala ahadukum ta'ama? Na mala. If one of you
When one of you eats, he shouldn't wash his hand
Hatta yal'aqaha.
Until he licks it.
He licks it.
Or someone licks it for him.
Good. Wannan turanci yayi. Kalmar licks da sucks ɗaya ne? Until he licked or he sucked. Ba ma suck na suck na safa socks ba fa? Ka yi spelling socks please. Ka yi spelling. Eh, na dosa socks. SUC. Good. Shi ya ce licks. LICK. Na ce socks. Ɗaya ne? Me yasa ba ɗaya ba ne?
Wancan yana da nau'in socks na da nau'in sha, yana da nau'in tsotsa da sauransu. Shi ko wannan shafa ne.
Shi wannan mai? To, semantics ne. Amma saƙon ɗaya ne. In ɗayan ku ya ci abinci, annabi cewa hatta yal'aqaha, har sai ya, da Hausa ne? Tsotsa ko suɗewa? Ashe ko da Hausa ma da bambanci. Suɗewa, tsotsa, da bambanci. So, zan karɓi kalmar ka until he licks it. So, haka muke so wani lokacin dinga jefo muku wannan. Get ready, saboda yadda saƙon. A gida, a wajen gida, da musulunci ba na Kano ne ko na Najeriya ko na Hausa kaɗai ba. Risala ce alamiya, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Hadisin ƙarshe daga nan sai mu ci gaba. Iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabu al-hadith. Wa zai fassara min iyyakum in English? Fassara: na gargaɗe ku da mummunan zato, saboda mummunan zato shine mafi ƙaryatuwar zance. In English, iyyakum. Beware. Fassara min iyyakum.
Beware.
Beware. Beware. Shine kamar a hirko ka shaidinka. Okay. Wadh-dhann.
Suspicious.
Iyyakum wadh-dhann. Beware of Suspicion kenan?
Suspicious.
Suspicion. Ina zato, ina tuhuma, ina jin, ina jin. Shi ne suspicion ko? To amma adh-dhann fa? Ni ina ganin wannan kalmar ta shige. Beware of suspicion. Okay. Fa inna dhanna, kalmar fa inna.
Certainly.
A'a, ai wannan fa tana da ma'ana a turanci ai. Wannan fa ɗin in ka tashi muna kiransa theological English. Wannan fa tana da ma'ana. Fa. For, good. For certainly. Komai ka bashi haƙƙi. For certainly. In na nufin mai certainty. Domin kuwa tabbas. Fa inna dhanna, for certainly, suspicion, akdhab al-hadith. Akdhab, mafi ƙaryatuwar zance. How would you put it? Ya za ka fassara shi? Kaddara waɗannan hadisan uku na tura ka ido ka je ka fassara su. Ya za ka yi? Za ka buga waya ne? Ga mata malam kalma kaza aka ce? Ba. Shi ne. So fa inna dhanna akdhabu al-hadith. Me ma'ana fassara akdhabu al-hadith? Na'am? A false statement. Domin ya ce akdhabu, mafi ƙaryatuwa. Na'am? Sai ka kai shi ainihin superlative. Not positive, comparative, take it to superlative. Akdhabu, mafi ƙaryatuwar zance. The worst of lies. Shi ne mafi ƙaryatuwar zance kenan. A ina zato, kan zato sai ka gina hukunci. To ku saba da wannan. Zan so ma a ce ku fara haddace. Yanzu misali ce da kai, ka nemo min inda a Bible aka ce ai alwala. Ai da ka samu makami da za ka riƙe ka tunkari kowane kafiri. Ba sai kai rigima ba. A Bible ina ne aka ce a sa hijabi? Yana nan. A ina ne aka ce ainihin A yanke hannun ɓarawo. A cikin the Book of Zechariah a Bible 532, gashi nan kuma cikin the Book of Matthew, duk gashi. Ko da sun ce a wancan tsohon alkawari, sai mu ce a Biblance, a sabon alkawari gashi cikin ainihin Yohana. So idan ka riƙe waɗannan, kuma dama kana da nusus na addini, to sai da awar ta gana yadda ake so. Allah sai ka bar fasto yana ta ke da gumi ba da yadda kai nit ba ka. Sannan kana da nasoshin ka da ka sani. Amma yawanci shi irin wannan fili muna karanta da shi, mun fi sha'awar sai mutum akalla ya haddace Suratu Maryam. Lokacin da muka fara buɗe comparative class a makarantar Sahaba tuntuni, ai abin da muka fara shi ne sai idan ɗalibi ya fara haddace Suratu Maryam, saboda zai baka dama ka sami verses na ka ja aya kai comparison. Misali, a Ƙur'ani mai girma, mu'ujizar Annabi Isa ta farko da yi shine ya kare babarsa, lokaci ya ko ya kare mahaifiyarsa daga zargin Tyson ko kuwa? Amma abin da za ka sha mamaki, a Bible mu'ujizar farko ya canza ruwa ya zama giya a cikin Yohana. He turned water into wine. Shine hadisi da ya ce, bari tambaye ka, irin wannan kare mutunci da Isa ya mahaifiyarsa, wannan ka fi so ka ba matarka ko dai abin da Bible ya faɗa? Sai pastor ce, "Really, the Quranic version is better." Gashi kuma kafiri ne, amma kuma ya ƙi musulunci misali. Arabtum? Saboda haka hikima shigo da wannan nuna mana muhimmancin da duk wani yaren da za ka iya iyar da saƙon addini, to nauyinka ne kar ka bar wannan dama ta wuce. To, muna iya zuwa mu samu wajen kwana ko da ƙasa ne? Lokaci yayi? To shi kenan. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, za mu tashi in a shi kenan. Kissar Annabi Adam da Nana Hawwa yadda Bible ya faɗa. Sifir Takwin. Na ga muku Sifir Takwin shine ne littafi na farko a Bible, shine Genesis. Na biyu ana ce da shi ne Exodus. Na uku fa Leviticus. Na huɗu Numbers. Na biyar Deuteronomy. Ku fara kiyaye waɗannan. Kowanne kuma da sunan shi. Duk da ya ɗauko magana, ai ya taɓo su ne ai. Suna kiransu da Pentateuch, with the five book of Moses. Arabtum? To insha Allah ta'ala za mu ɗora nan gaba daga abin da aka faɗa na kissar Annabi Adam da Nana Hawwa, ƙarya da aka yi. To Allah ya samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. To abin da shi wannan takarda ta me?
Wani a ƙarshe last year wata addu'a da ta ce a ringa ɗalibai su ringa yawan karanta ta.
Eh, ƙwarai da gaske, mun faɗi isnadin ta da sauransu.
Muna can Ihya'us Sunna a Gwammaja, sai suka buga ta da yawa, kamar kwafi 300 aka raba ma jama'a. To shine sai Eh, haka aka yi ta.
A yanda yake haka ɗin nan?
Sai zan zo nuna maka tare da babu ko ta yi, to in ta yi shikenan za a ci gaba da.
Eh, ƙwarai da gaske, na tuna na karanta, an faɗi wannan, an faɗi kuma mafitarsa cewa yana da kyau dukkanin mumini ya yawaita karanta wannan addu'a saboda kariyar kai ga barin sharrin shaiɗan. In fact, duk dare an ce Annabi yana karanta ta, a'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun. Ya da zan muku nan kawo wannan la yu ba tujawizu ba, wato ainihin ya wuce. La yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu, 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 yanzilu. Ka gyara, min as-sama, wa min sharri ma ya'ruju, ya'ruju ba ta'un ba fiha, wa min sharri ma dhara'a fil ardi, wa min sharri ma yakhruju minha, wa min sharri fitna al-layli wan nahar, wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'a mun daɗe da karantawa cewa duk mumini ya dinga karanta wannan addu'a cewa Ubangiji, ina neman kariyarka Hanyar kalmomin nan naka cikakku wanda babu wanda ya isa ya wuce su in na karanta su. Daga sharrin fitintunun dare da rana, ya Allah, daga sharrin kowane abin da ke kwankwasa ƙofar sharri face abin da zai kwankwasa ƙofar alkhairi, ya Allah. Wannan addu'a muhimmiya ce, an daɗe da faɗinta, to sai ku kuke kuka buga, kuma mun yi farin ciki ƙwarai da haka. Da fata ku je ku sake, ku bugu ku gyara, in ya so ku yaɗa ma 'yan uwa, tunda abu ne da tabbatacce, shi mutum ai zai sha'awar yaɗa alkhairi ne. Da fata an gane. Ina so ma kafin su bugo, na san wasu kun san addu'ar, ku karanta, ku ce: "A'udhu bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna
التي لا يجاوزهن
barrun wala fajirun
بر ولا فاجر
min sharri ma khalaqa
من شر ما خلق
wa dhara'a wa bara'a
وذرأ وبرأ
wa min sharri ma yanzilu minas samaa
ومن شر ما ينزل من السماء
wa min sharri ma ya'ruju fiha
ومن شر ما يعرج فيها
wa min sharri ma dhara'a fil ardi
ومن شر ما ذرأ في الأرض
wa min sharri ma yakhruju minha
ومن شر ما يخرج منها
wa min sharri fitnal layli wan nahar
ومن شر فتن الليل
wa min sharri fitanil layli wan nahar
ومن شر فتن الليل والنهار
wa min sharri kulli tariqin
ومن شر كل طارق
illa tariqan yatruqu yatruqu bi khairin ya Rahman.
إلا طارقا يطرق يطرق بخير يا رحمن.
Je ku gyara, kila ba mu gun tafsiri kawo araba, Allah ba ku ladan wannan aiki. Shi kuma yaron da ya rubuta akan Christmas, ai an kare ko? Wannan off record kenan. Shi ga abin da ya ce.